Duk abin da kake nema a wajen wani ko kike nema a wajen wani, ko waye ne, sai ya baki, ko kuma sai ya miki, ko kuma sai ya maka, ko baya so. So kake a sama hannu a wata takarda, wani mukami kake nema, wani matsayi ne, sirri ne na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ita ce ayar da malaman tafsiri suka ce sallamawa ne, babu wani ƙarfi, babu wani mai wayo, babu wani mai dabara, babu wani mai akwai, babu wani mai duk wani abu da ya mallaka, babu mai komai, duk talaka ne, kuku ba kowa ba ne illa billahi, sai daga Allah wannan ƙarfin da iyawar da ikon yake, shine mai bayarwa, sai ya sa an baka tilas, ko mai shi ya aminta ko bai aminta ba. Ƙarfin la haula wala quwwata ita ce take magance dukkan biyan buƙata da yardar Allah subhanahu wata'ala. Tana magance duk wani sur da kake so ko duk wani abu da kake so ka karɓa a wajen mutum, ko menene shi, wallahi dan uwa, sai dai in ba shi da zuciya a cikin jikinsa. Ku biyo ni ku ga yadda ake haɗawa. Ana amfani da kuka, kuka, bishiyar kuka, a je a rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bayan an yi bismillah kamar yadda ku gani ina rubutawa har kafa 7, sannan ai wannan hatimin a sama, ai wannan hatimin a bashi ya kwana 3. In an gama a sassaƙo, a sassaƙo, a zo a baza shi a gida. Idan ya shanya ya bushe, a nemo turaren salwa. Turaren salwa yana cikin turare masu asali wanda turaruka ne wajen kala 9 a cikinsa. Sai a nemo turaren za'afaran kamar yadda kuke gani, a zazzage bayan an daka shi wannan sassaƙen da wannan rubutun a jiki fa, a haɗe, a haɗe. Ɗan uwa, wallahi laƙani ya haɗu, saddabu da asararu ya haɗu. Abin kawai da ake so, ka dinka turarawa a bakinka da fuskarka, ko ki dinka turarawa a bakinki da fuskarki. Duk sanda kake neman wani abu a wajen wani mutum, je ka, burina kawai ya ji muryarka ko ya kallaci goshinka, ya ji muryarka ko a waya ne, kaza nake so, ko kuma me, ya ganka kuru-kuru ya kallaci goshinka. Wallahi la'azamu sai ya baka, ko sai ya maka, ko wannan matsayin sai an baka, ba yadda suka iya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu wani ƙarfi, babu wayo, babu dabara, ba mai iyawa, ba mai yi, ba mai hanawa, ba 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 ba, sai Allahu sai ya maka wallahi. Ana amfani da wannan bishiyar kuka ta fuskoki daban-daban. Duk wanda ya ji wannan asraru, ko in ce wannan sirri, na ban masa sharaɗin shi ka yaɗa mutane da yawa kuma ka yi wa annabi salati. Duk wanda ya yi yaɗa wa mutane, yi wa annabi salati, na ban masa. Wanda bai yaɗa ba, ban lamunce masa ba. 07030945511 ko 09020777412, Kano, Najeriya. Sunana Muhammad.